Uwar jiki babu mai hoji da ke.
A sai da ke a cikin duniya ana ta wani kari
Ha ana rawa kuɗi na taho in gaishe ki.
Masu sauraro, sannan ku da jimirin sauraron wannan shiri naku na Barka da Hantsi da ke zuwa muku daga nan ɗakin yaɗa shirye-shirye na Muryar Jama'a, Freedom Radio, akan mita 99.5 a zango na FM. Kamar yadda al'adar shirin take a wannan lokaci, tuni bakon ya riga ya zauna, wadda za mu yi duba kan muhimmancin lafiyar dabbobi, duba da yanayi da ake samun kai na cututtuka da suke addabar dabbobi ba tare da ɗaukar matakan da suka dace ba, musamman a wani lokaci da ciwon haukan kare yake ci gaba da yaɗuwa a tsakanin al'umma ba tare kuma da sanin muhimman abubuwan da ya kamata a ce an yi akan waɗannan matsala ba. Akan haka ne muka ga dacewar gayyato Dr. Abdullahi Abubakar Gaya, da yake a matsayin ƙwararren likitan dabbobi daga asibitin kula da lafiyar dabbobi na Gwale da aka fi sani da Gwale Veterinary. Za mu kalli waɗannan batutuwa da shi tare kuma da bawa masu sauraro dama kamar yadda aka saba domin su aiko da tambayoyinsu ko kuma neman ƙarin haske akan abubuwan da muka tattauna. Dr. Abdullahi Abubakar Gaya, barka da hantsi, malali marhaba.
To, barkanmu dai Malam Salisu, fatan mun tashi lafiya.
Alhamdulillah. To, kusan na ɗan yar gajeren shimfiɗa. Ina ganin mu fara da ainihin muhimmancin kula da lafiyar dabbobi, wadda na san dabbobin nan sun kashi, akwai kaso ko nau'ika daban-daban na dabbobin. Na farko ma za mu iya cewa akwai dabbobin gida, akwai na daji. A na gidan akwai nau'ikan sukare, akwai nau'ikan tumakai, ga shanu, akwai ɓangaren tsuntsaye ma, kaji da makamantansu. Akwai kuma na daji, wadda kuma za ka ga a wasu lokuta akan samu mutane suna ɗauko na dajin nan su killace su a gida domin sha'awa ko kuma wani abu makamancin haka. Mu kalle su a dunkule, muhimmancin kula da lafiyarsu.
To, bismillahirrahmanirrahim. Da farko dai, kamar yadda kai bayani, Malam Salisu, gaskiya ne akwai dabbobi na gida, akwai kuma dabbobi na daji. Wannan na gida sun haɗa kamar irin su shanu, tumaki, awaki da kare, mage da sauran makamantansu. Na dajin nan sun haɗa da dabbobin daji irin su zaki, kura, giwa, duka dai su ma jam'in su ga sanan da sauransu. So idan muka duba a dunkule muhimmancin dabbobi ga rayuwar al'umma, muhimmancin lafiyar dabbobi ga al'umma, yana da matuƙar kyau a duba ta fuskar shin wane ciwo ne, menene da menene yake damun waɗannan dabbobi. Kamar yadda aka sani, yadda mutane suke rashin lafiya, haka dabbobi ma suke rashin lafiya. Matuƙar jini yana zagawa, to dole wani lokacin za a samu lafiya ta ɗan taɓu. Idan muka ɗauki jinsin dabbobi irin su kamar shanu, tumaki da awaki haka da kaji, za mu samu sukan samu matsala. Za ka samu sukan samu matsala ta fuskar na wani lokacin canjin wuri.
Canjin muhalli.
Canjin muhalli. Idan ka na da dabba yau ko kuma ka siyo sabuwar dabba daga wani waje ka kawo ta inda kake, wannan canjin muhalli yakan iya ɗan basu matsala, sai ka ga sun ɗan daina cin abinci haka. In aka daina cin abinci kuma, dole garkuwar jiki za ta ɗan amsa, sai ka ga wasu 'yan cututtuka da suke kurkusa wanda wasu za su iya shakarsa iska ne da sauransu, sai ka ga ya taɓa su. Sannan kuma za ka samu mutane da suke kiwon dabbobi, za ka ga wani kawai saboda abokinsa shi ma yana yi, zai ce ga magani kaza ɗauki iwa dabbarka, yi mata allura da sauransu. So a garin yin haka, banda haɗarin yin magani na bai dace ba kai tsaye ba tare da shawarar likita ba, sai ka ga an shigar da ƙwayar ciwo cikin wannan dabba.
Wannan ma yana ɗaya daga cikin hanyoyin da dabbobi suke samun matsala.
Garin neman gira a rasa idanuwa kenan.
Garin neman gira a rasa ido. Sannan bayan wannan zaka samu dabbobin nan, musamman mata, in suka ɗauki ciki, suka cikin su yayi nauyi, suka zo haihuwa, a nan shi ma sukan iya samun matsala. Wani lokacin nauyin ciki yanda ake gani kamar misali a mutane haka, zaka samu idan mace ta cikin ta yayi girma da sauransu, musamman ba ta ɗan samun abinci isasshe ko mai ɗan gyara lafiyar jiki da sauransu, zaka samu ita ma garkuwar jikinta yayi ƙasa, sai kaga cututtuka sun ɗan samu sun shiga. To haka su ma dabbobi idan cikin su yayi nauyi yayi girma, haka zaka samu in ba sa samun abinci gamsasshe wanda zai ɗan gina musu ya ƙara musu lafiyar jiki, zaka samu garkuwar jikinsu ta ɗan yi ƙasa, sai kaga sun samu ciwo. Haka zalika akwai lokutan da akan samu annoba ta dabbobi sanadiyar watakila an samu shigowar baƙin dabba daga haure, daga wata ƙasar ko daga wata jihar zuwa wani jihar, mara lafiya ta zo, in ciwon nan mai saurin yaɗuwa ne, sai ka ga nan ma ko cikin ƙanƙanin lokaci sai ka ga ciwon nan ya zaga dabbobi da yawa, sai ka ga nan ma sun samu rashin lafiya. Wannan yana ɗaya kaɗan daga cikin yadda dabbobi suke samun ciwo kenan. Idan ka ɗauki jam'in ɓangaren su karnuka da mage da sauransu waɗanda ana mu'amala su ma da su sosai.
Wanda su ba cinsa ake yi ba.
Su ba cinsu ake ba. Za ka ga so ne ya sa, ra'ayi ne, wasu kuma gadi suke musu, wasu kuma wasa suke da su, wasa ake zuwa da su da sauransu. Su ma akwai irin nasu cututtukan da suke fama da shi, wanda wasu su ma sukan shafi al'umma. Idan ka ɗauki misali ciwon haukan kare, duk da za mu yi fito mu maganarsa sosai sosai nan gaba, wannan dai muna yin kamar shimfiɗa ne. Yawwa. So wannan shine kaɗan daga cikin yadda dabbobi suke samun cututtuka.
To na daji fa da ake ɗauka su ma ana killace su wani lokaci a gida.
Eh, su
Su ma suna zuwa da wasu nau'in cututtuka da ka iya zama barazana ga rayuwa?
Ƙwarai kuwa. Dabbobin daji, musamman dabbobin daji, su ne ma suna da barazana ga lafiyar al'umma sosai, saboda su a daji aka san su, a can suke, su suna ɗauke da cututtuka masu barazana sosai fiye da na gida.
Fiye da na gida.
Wanda za ka samu in shigowarsu ne yawancin lokuta ma sai ka ga su ma na gidan sun samu wannan ciwon, sai ka ga tunda ba a saba ciwo ne na dabbobin daji, sai ka ga dandanan ya shiga ya yaɗu cikin dabbobi. Idan wanda mutane ne za su ɗauka ma, sai ka ga su ma dandanan mutane sun ɗauka. So yana da kyau matuƙa a rinƙa kula da lafiyar dabba, da kaga dabbar ka ta fara nuna alamun ciwo, sai ka zo ka kawo ta asibiti na dabbobi domin a duba ta.
To amma dakta, wani lokaci mutum ma ya gane dabbarsa tana da matsala yana gagara ga waɗansu da suke kula da dabbobin.
Gaskiya ne, na fahimce ka.
Ka fahimci me nake nufi? Ya ma gane cewa yau dabbarsa tana da matsala, kamar yadda a shimfiɗa ka ce yau za ka iya ɗauko dabba daga wani waje, duba da sauyi na muhalli da ta samu, ta samu kanta a cikin rikici ko damuwa, ta ƙi cin abinci har abubuwa su zo su samu na rashin jin daɗi, ko kuma wadda za ta ɗauki ciki idan nau'in jinsin mata ne.
Gaskiya ne.
To yaya mutum zai iya kula da cewa yau dabbar da nake kula da ita ko take ƙarƙashi na ta samu alamu na rashin lafiya da makamantansu?
Eh, wannan zaka ga abu ne bayyananne kamar yadda aka sani. Idan yau kaga kana da dabba, sannan na farko dai akwai alamomin cututtuka kusan zan ce na bai ɗaya wanda kana gani ka san matsala ne. Kaga dabbar ka tana tari akai akai, ba wai ta ɗan yau iya shikenan shikenan ba, a'a, kaga ta yi tari, ta yi wani lokacin ma su daɗe suna yi da sauransu. Wannan alamu ne na matsala. Ko ka ga kwantsa a ido haka ta yi yawa, ta ɗan kwana ɗaya biyu haka, alamu ne na matsala. Ko ka ga majina a hanci tana fita tana zuba, alamu ne na matsala.
Tana zuba.
Ko ka ga gudawa, wanda duk da gudawan nan kala kala ce, akwai koriya, akwai ruwan ƙasa ƙasa, akwai yaluwa, akwai mai kauri, akwai mara kauri, akwai mai wari, akwai mara wari, duka kala kala ce, kuma kowace da abin da yake kawo ta, kuma kowace akwai salon yadda ake bi wajen magance ta. To duk irin wannan in ka gani ka san rashin lafiya ne. Zaka ga fatar dabba wani lokacin ta yi ƙurji ƙurji, wani lokacin ta kumbura da sauransu. Ko ka ga dabba ɓarin ta ɗaya Ya fi ɗaya girma, kumburi da sauransu. Irin wannan duka alamu ne na matsala. Ko kai dabba tana ramewa, tana kanjalewa, kuma kai ka san kana bata abinci, duka alamu ne na matsala. Ko ka ga dabba tana yawan bari da sauransu, duka alamu ne na rashin lafiya, na matsala, wanda ya kamata mutum ya zo ya nemi a bincika a gano menene dalilin wannan, saboda da yawa irin waɗannan cututtuka na dabbobi, musamman a wannan ƙarni da muke ciki, suna shafar mutane.
Dabbobi waɗanda ake iya ci ko kuma waɗanda ake kiwon su?
Da waɗanda ake iya ci da waɗanda ba a iya ci duka. Idan ka ɗauki waɗanda ake iya ci kamar shanu, akwai ciwon nan na tuberculosis.
Tarin TB.
Tarin TB, tarin fuka ko ake faɗa. Za ka samu yana shafar mutane, kuma kaga daga nono ne shanu, ko kuma an yanka, za ka ga a hunhun, ka je nan abatuwa tamu, in za ka ga a hunhun gashi nan alamun ciwon, amma in ba a kula an cire ba, misali mutane suka ci, za su iya ɗauka.
Ko da an yanka ta kuma an zo an dafa naman an soya shi.
Akwai irin salon, wani lokacin ba dafawar ba, za ka iya dafa, ka dafa, ka dafa, ka kashe ƙwayan ciwon, amma a garin yadda za ka yi haɗa naman ka kai shi har ya kai dafa, daga yanka, wankewa, a ɗan tsira irin daidai suya ko yadda za a yi da wannan, a nan ake ɗauka yawancin lokuta.
Mu'amala da za a yi da naman. Dabba bayan ta mutu ma.
Yauwa, bayan ta mutu, bayan an yanka, a nan za ka, a nan ma za a iya ɗauka. Ba sai lalle akwai in ka dafa, misali aka ce ƙwayar ciwon ka dafa ta, ta dafu sosai, ta ƙarfin ta yadda zai bada illa ga jikin ɗan adam ya tafi. To a wajen processing ɗin, yadda ake mu'amala da naman kafin har a kai wajen dafawar, a nan ma ana ɗaukan ciwon.
To, Dakta, mu kalli matsayi da muke kai a yanzu. Galibi dabbobin nan na gida, musamman waɗanda ake iya cin naman su, ba kasafai mukan damu da mu ɗauke su mu kai su asibiti da mun ga suna fama da wata matsala ba. Asali ma a ƙarshe mutum yana iya yanka dabbar a matsayin ya ga za ta kasa. Wani ma sai ta shura watakila zai ɗauko wuƙa, inda ya ga koya jini ya fita, shikenan shi buƙatar su ta biya, za a iya cin wannan nama. To, watakila rashin gano irin waɗannan abubuwa suna ɗaya daga cikin dalilin da yasa ake yanka dabbobin ba tare da la'akari da wannan irin nau'in ciwo da ya kamata a ce an yi la'akari da shi wajen cin naman dabban nan. Gaba ɗaya akwai dabbar da idan ta samu wani ciwo ba za a iya cin naman ta ba baki ɗaya, ko kuma akwai bambance-bambance?
Akwai ciwon da muke sai da zan faɗe shi ba da Hausa, anthrax. Duk da gaskiya an daɗe ba a gan shi ba a yanzu.
A dabbobin mu na nan.
A dabbobi a yanzu, eh. Da a baya an fama da ciwon, amma a yanzu dai an daɗe ba a same shi ba. Irin ciwo irin wannan da zaka ga dabba ko ta ina tana fidda jini da sauransu, irin wannan ba a ba da shawarar a ci. Ko an yanka, yawwa, sai dai ma a binne ta ko a ƙone a binne ta.
Gaba ɗaya ake
Abin da ake yi kenan. Yawancin lokuta za ka ga mutane za su ce in suka gabata da lafiya, in suka yanka, kawai a yanka ta a ci. In aka dafa ai ciwon cutar ta tafi.
Ya tafi.
So kamar yadda nake faɗa shine mutane ba su san cewa lokacin da suke taɓa naman nan, suke yankawa, daga yanka zuwa a feɗe a yi sauransu, wannan contact ɗin da ake samu shine wannan yana ɗaya daga cikin babban hanya ta ɗaukan cututtuka na dabbobi, musamman wanda suke shafar mutane. So dole ne mutane su kula da irin wannan da sauransu. Zaka samu akwai cututtuka da suke sa dabbobi bari wanda suna iya shafar mutane, su sa mutum ya daina haihuwa ko ya kasa haihuwa, ko kuma mace ta taɓari da sauransu. Duka wannan ana iya samu wajen mu'amala da dabbobi. Direct contact, kai tsaye ka taɓa dabba mai wannan ciwon, in har tana da irin wannan ciwon, so tabbas za ka ɗauki wannan ciwon, kuma mutum zai iya kasancewa in namiji ne ya daina haihuwa, ko in mace ce ta yi taɓari da sauransu wanda ba a sani ba. So wannan yana da kyau mutane su rinka kula sosai, da sun ga dabbar su ba ta da lafiya, su yi ƙoƙarin ɗaukan ta su kawo ta asibiti, ko su kawo rahoto su faɗi alamomin da suka gani da sauransu don a ɗauki matakin da ya dace.
Amma duba da yawan alƙalma da kuke samu na karɓar dabbobi marasa lafiya daga al'umma, ya kake kallon mutane wajen amsa irin waɗannan kiraye-kiraye naku?
Na a kawo dabba asibiti idan an ga alamu na ciwo ya ci ƙarfinta ko kuma alamu matan a matakin farko?
Wato za ka ga in ka kalla ta wani wurin, za ka ga kaman ta wani ɓangaren za ka ga kaman ana kawa sosai. In ka kalla ta wani ɓangaren sai ka ga kaman ba a kawa. Duba da yanayin yawan al'umma a jihar Kano da kuma irin yanayin yawan dabbobi da ake da su a jihar Kano. So in ka kalla ta wani ɓangaren sai ka ga kaman mutane suna kawa, ta wani ɓangaren sai ka ga kaman ba a kawa. Yan mutanen da suke kawowa ɗin za ka samu su ma sai ka ga mutum ya ɗauko dabbarsa daga nesa ko kazarsa daga nesa, musamman mata, sai ka ga mace ta ɗauko kaza daga nesa ta taho asibiti don a samar mata mafita. Wataƙila kajin nan suna mutuwa da sauransu haka, ta yi magani, ta yi magani, ba a samu nasara ba. Sai ka ga ta ɗauko kaza ta taho, wata ma sai ta zo haka babu kazar. So idan aka zo aka kawo mana dabba asibiti, ko kuma ka zo ka kawo rahoton dabba ka ba lafiya asibiti, na farko in ya cancanta ka kawo, ka taho da ɗaya daga ciki. Misali muka ɗauki misali akan masu kaji, irin kana da kaji 500 ko 200 ma misali, ka samu suna mutuwa suna mutuwa, misali 100 suka mutu ko 150 suka mutu, ka tashi zuwa asibiti, akwai buƙatar ka ɗauko ɗaya daga cikin wanda suka mutu ka zo da ita, ɗaya ko biyu, ko kuma ka ɗauko ta ta jigata ba ta da lafiya sosai ka zo da ita. Sannan ka taho da irin magungunan da ka yi amfani da su ka zo da su. Sannan ka zo dai da duk wani cikakken bayani akan wannan tsuntsun naka. Saboda me? Idan ba mu samu cikakken bayani ba a ilimi na likitancin dabbobi, ba ma samun damar fahimtar kai tsaye me yake damun dabba. Muna buƙatar ilimi daga history, labari daga wurin shi ainihin mai dabba. Sai ya faɗa mana cewa gashi gashi ga abin da na gani kafin ta mutu, ga canji kaza, ga canji kaza, ko kuma makocina ma ya yi fama da kaza, ya yi fama da kaza, ya yi fama da kaza, ko kuma da na ga kaza na ga kaza sai na ba da magani kaza da kaza da kaza da sauransu, ga ma maganin ko kuma ga sunan maganin. Su waɗannan bayanai suna da matuƙar muhimmanci a wurinmu na yanda za mu samo bakin zaren yanda za mu faɗa wa mutum ga abin da ya dace ya yi ko ga abin da ya dace kar ya yi da sauransu.
Da kai maganar kaji, sai kawo ga mara tsuntsaye da a kwanaki ko shekarun baya aka je kusan ta zama matsala ma.
Na'am.
Wadda akan ce mutum yakan ba da gonarsa baki ɗaya ga waɗanda suke kiwon kajin nan domin kuɗi kenan ko neman kuɗi. A ce gaba ɗaya an ɗauke su an je an binne su bayan an kashe su saboda kada ciwon ya yaɗu. Ya matsayin wannan ciwo yake a yanzu a tsakanin?
Ai ciwon ya dawo sosai.
To, mura tsuntsaye.
Sosai sosai tana nan, kuma yana ɗaya daga cikin neglecting, irin kamar mutane rashin mai da hankali wajen kawo rahoto in kazar in dabban mutum ta samu matsala, yana ɗaya daga cikin abin da ya ƙara ta'azzara abin. Da yanzu in aka faɗa maka irin mutanen da suka yi asara za ka yi mamaki. Mutane sun yi asara sosai, kajinsu sun mutu sosai. Wani kaji kazarsa 1,000, 2,000, har 5,000, sai ka ga kajin mutum sun mutu gaba ɗaya, ya yi asara.
To amma kafin a kai ga mutuwar, wasu akan ce sukan yanka kajin, wataƙila su kai su sa su a firinji su kankara a dinga sai da al'umma.
Ai shi ne nace maka duk yana cikin yadda mutane suka ƙara yaɗa abin da kansu da kansu. In dai har ciwon nan ne an tabbatar da shi ne, ba a san a ƙara taku ɗaya da shi daga wannan cikin wannan gona.
Amma ya tasirin ciwon ga jikin ɗan adam?
Eh, a yanzu dai ba a tabbatar da cewa wannan da ta zo tana kama mutane ba. Bincike bai nuna haka ba.
Sabanin wacce ta baya da aka dinga shawartar mutane su ƙauracewa.
Yawwa, a yanzu a yanzu dai, amma ilimi ya nuna akwai irin samfur, akwai strain ɗin da takan iya taɓa mutum ɗin. To wannan kuma sai an yi bincike za a tabbatar.
Akwai wani nau'i na ƙarfin da ita cutar take ɗauke da shi.
Yawwa, yawwa, za ta yawwa, wanda za a iya samun wacce za ta iya taɓa mutum. To almuhimmu gaba ɗaya dai ya kamata in mutum da ya ga zarar akwai alamu na matsala a tattare da dabbarsa ko tsuntsunsa, ya yi ƙoƙari ya garzayo ya zo asibiti na dabbobi ya kawo rahoto ya faɗa ya ce gashi gashi da sauransu.
To mu kalli matsayi na ciwon haukan kare.
Na'am.
Wadda galibi dai karnukan nan ana ganin irin muhimmanci ko rawar da suke takawa a tsakanin al'umma.
Na'am.
Ana ɗauko su domin gadi, wasu kuma za ka ga sha'awa ce kamar yadda kake ambata a baya, ko kuma a dinga wasa da su da makamantansu, sun zama kamar a jikin mutane. Yaya matsayin cutar haukan kare yake a wannan lokaci?
Gaskiya ne. To wato matsayin haukan kare a wannan lokaci da muke ciki, musamman a jihar Kano, za mu ce gaskiya akwai shi sosai kuma yana yaɗuwa.
To menene ma cutar haukan kare?
Cutar haukan kare shine wato wani ciwo ne da yake taɓa karnuka, wanda ilimi ya nuna ba ma iya karnuka ba, kuma mun gani ma a jihar Kano ba ma iya karnuka ba, duk wani jinsi na mammals, wato dabbobi da suke shayarwa, suke haihuwa, suke shayarwa, irin su kaman in ka ɗauki shi karen, ka ɗauki mage, ka ɗauki tinkiya, ka ɗauki doki, har jaki da saniya, duka wannan ciwo yana taɓa su. So amma dai ya fi shafar karnuka sosai, su suka kuma fi yaɗa shi sosai, amma sauran dabbobin ma yana taɓa su. Ciwo ne da zaka ga kare ya fita daga hayyacinsa, ya kusa yadda ake kira shi da hauka, yadda Bahaushe ya kira shi da hauka, zaka ga alamun ya haukace.
Ya burkice, yana yin abin da hankali baya yi.
Yawwa, abin da hankali ba zai yi ba. Ya canja mu'amalarsa ta da, wanda alamominsa zaka samu kare zaka ga da farko zaka ga idan yawanci akwai kashi biyu ne, akwai yanayin da kare yake zama masifaffe sosai ya ƙara masifa, akwai kuma yanayin da kare zaka ga ya zama sali, ya yi shiru, ba ma ya haushi.
Shi ma alamu ne.
Alamu ne, ba ma ya haushi kala biyu ce, akwai furious form da kuma dumb form, shine wanda baya haushi, kare ya shiru kawai sai dai ya cizo ya noke. Eh, sannan ita wacce yake yin wannan haushi yake masifa sosai haka, zaka ga yana tangaɗi yawancin lokuta, kuma duk abin da ya zo hanyarsa ciza zai yi. Idan a ɗaure yake ma zai iya cizon ƙarfen da aka ɗaure shi ko can, ko ya ciji ƙasa da sauransu. Kuma za ka same shi yana tsoron ruwa, baya son ya ga ruwa. Mahaukacin kare baya son ya ga ruwa.
Ko da na sha ne.
Eh, hydrophobia, baya so ya ga ruwa mahaukacin kare. So waɗannan suna ɗaya daga cikin alamomin da za a gani a ce kare ya haukace a zahirance.
To wani mataki ya kamata a fara ɗauka?
Yawwa, idan ya ci gaba da wannan cije-cijen haka har ta kai yana ihu yana waye, har ya zo ya fara samun paralysis, wato shanyewa ta murya, kaji baya iya yin ihu, baya iya abin da ta makale da sauransu.
Muryarsa ta maƙale ko ta maƙe.
Eh, kuma za ka ga yana zubar da yawu mai kauri, yana yarara daga bakinsa. So wannan duka alamu ne na haukan kare, kuma duk abin da ya samu zai ciza, ko me shi ya samu zai ciza.
To kamar yadda na yi ma tambayar me wani matakai ya kamata mutum a ce ya fara ɗauka ko mutanen gari, don ba za a ce mutum ɗaya ba. Tunda wani lokaci galibi za ka ga karnukan a sake suke, musamman na ƙauyuka da kuma waɗanda ake da su a cikin unguwanninmu.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Za mu ji waɗanne matakai ya kamata a ce an ɗauka da kuma raguwar abubuwan da ka biyo baya.
No. No.
Za mu leƙa sashenmu na talla, idan mun dawo za mu ɗora cikin wannan tattaunawa cikin nufin Allah.
Ka shan waya waɗansu na sakwato
Dan saboda kwalna magani.
an waɗansu sun
Masu sauraro, barkamu da dawowa cikin wannan shiri naku na Barka da Hantsi daga nan Muryar Jama'a Freedom Radio akan mita 99.5 a zango na FM. Wadda a yau muna tattaunawa ne tare da Dr. Abdullahi Abubakar Gaya, ƙwararren likitan dabbobi daga asibitin kula da lafiyar dabbobi na Gwale. Kuma muna yin duba ne ga mahimmancin kula da lafiyar dabbobi, musamman dabbobin da muke amfani da su a gida yau da gobe. A likita, kamar yadda muka ambata, ko da yake akwai masu sauraro da za a ba wa dama, za ku iya turo da saƙonni akan lambar waya kamar yadda aka saba, ko kuma ta shafinmu na Freedom Radio Nigeria da ke dandalin sada zumunta na Facebook.
No.
Mu kalli wannan ciwo na haukan kare da ka ce ga alamominsa.
No. No.
A matakin farko me ya kamata a ce al'umma sun yi ko mutum ya yi idan ya ga waɗannan alamomi?
To, na farko dai kafin mu je ga alamomin yadda ciwon yake yaɗuwa shine ta cizo. Idan kare wanda ta bayyana ba shi da lafiya yana ɗauke da wannan ƙwayar ciwo na haukan kare, so in ya ciji mutum ko ya ciji ɗan uwansa dabba ko wata dabbar, so za su kamu. Mutum zai kamu in aka cije shi, saboda a ƙwayar ciwon tana nan a cikin yawunsa.
So in ya ciji mutum zai ɗauka, zai kamu. Ko kuma idan yawun nan ya samu contact da idon mutum, ya taɓa idonka, mutum zai ɗauka. Ko cikin hanci mutum zai ɗauka, ko baki mutum zai ɗauka. Saboda ana magana idan har ya taɓa mucous membrane na ido da hanci da baki. So shi yasa nace in ya taɓa ido mutum zai ɗauka, in ya taɓa hanci, ya shiga hanci mutum zai ɗauka, shiga baki mutum zai ɗauka.
Hanci. Ban ji ka ce kunne ba.
Haka zalika akwai wasu wata fata ne, wani ban sanya zan kira ta da Hausa ba gaskiya, wanda ita ce take da sauƙin ɗaukan. Kasan wannan fatar tamu ta waje, Allah ya yi ta, ya mata wani irin tsari na halitta wanda take ba da kariya ga shiga cututtuka.
Haka.
So akwai abin da ita wannan fatar da take cikin ido, in ka ɗan buɗe ido haka, wannan fatar haka, likitocin dabbobi su yi haƙuri, bayani ne wurin likitocin mutane kai so su yi haƙuri.
Eh, ka shiga hurumin su.
So wannan akwai abin da ita ta rasa wanda wannan fatar tamu ta waje da take hannunka da fuska da waye take da shi.
Ai naku ne baki ɗaya. Haka.
Akwai abin da ta rasa, haka ta cikin hancin akwai abin da ta rasa wanda wannan take da shi.
Haka.
So shi yasa ita in kawai taɓa nan yayi, inda yawun ne kawai taɓa hannu ba za ka ɗauka ba. Sai in har akwai break, in akwai wani ciwo, kaga bi ma'ana an cire wannan fatar kenan. So amma in dai kan ita ne ba za a ɗauka ba.
Ta buɗe.
So ita wannan ta cikin ido da ta cikin hanci da ta gefen baki ciki haka, akwai abin da suka rasa wanda wannan ta waje take da shi.
Su a buɗe suke.
So shi yasa ake faɗa in har ya samu contact da wannan, ba lalle cizo ba, don mutane sun ɗauka iya cizo ne, ba lalle cizo ba.
Ba cizo ba ne kaɗai.
In har wannan wuraren suka ɗauka, ai ta iskar shi ne ai zai shiga hancinka.
Amma ana ɗauka ta iska?
Amma ta yadda zai faru a ɗauka ta iska shine kamar yanzu lokacin sanyi, kamar yau an ɗan tashi da hazo kaɗan ko, in ya kasance gari da hazo, za ka samu iska tana ɗauke da ƙwaro, ba ƙwaro ba, dust, ƙura, I mean, tana ɗauke da ƙura.
Ƙura.
So wannan ƙurar idan misali kare mahaukaci yawunan nasa ya dalalo, iska ta kaɗo ta tare da ƙura, sai particles wannan ƙurar, ƙwayoyin da suke cikin ƙurar nan sai suka taɓa yawunan nasa. So har ta kai ƙurar nan ta yi sama ta je ta shiga hancin mutum ko ta shiga cikin idonsa ko waye.
Iska ta ƙara ɗauka.
That means wannan ƙwayan ciwon ya shiga cikin ƙura, ƙura ta ɗauke shi ya kai wa mutum hanci ko baki ko ido, so mutum zai ɗauka.
Hanyar iska.
Shine aerosol transmission muke kiransa a turanci. Aerosol transmission, akwai bite, akwai aerosol transmission.
To Allah ya kare. To amma mu koma baya kafin ka ɗora likita.
Yau to
Shi kare da za a gan shi da wannan, menene musabbabin abubuwan da suke tattare da samun shi haukan karen nan?
Ita na'am.
Baya ga yaɗa shi, kawai a ga kare yau ya waye gari da wannan abu, dole sai ta waɗannan hanyoyi shi ma ya ɗauka, ko kuma akwai wasu abubuwa da suke tattaruwa su haifar da shi lokaci guda?
Wannan hanyoyin da na faɗa shi ma ta haka dole ya ɗauka. Ko wani ɗan uwansa kare ya cije shi, ko jemage ma yana ɗauke da ƙwayar, ya cake shi, bat kenan ko shine jemage, ya cike shi, shi ma ya sa mishi, yawwa yana ɗauke da shi, ko kuma ta wannan hanyar ƙurar da sauransu da waye haka shi ma yayi, to ta haka ya ɗauka.
Yaɗa shi akai. Shi ma ya ɗauko a wani waje, tunda ka ce dama ba iya kare ba ne kaɗai.
To kuma ta haka ake yaɗa su, ko a ciza kai tsaye in aka ciza an sa wa mutum ko an sa dabba, ko kuma ta wannan hanyar ta shaƙa ɗin. Amma shaƙar ga irin salon yadda muka bayyana, in har hakan ya kasance to tabbas mutum zai ɗauka, ba iya cizo ba ne.
Eh, to mu kalli abubuwan da ya kamata a yi ɗin.
So sannan idan haka ya kasance, shi haukan kare in aka yi cizo ba shi da wani magani sai rigakafi. Duk da ciwo ne da yake haifar da mutuwa 100%, kuma a lokaci guda ana iya kare shi 100%.
Idan ya ciji mutum ko dabba,
In ya ciji mutum ko dabba, 100% za a mutu in dai alamunsa suka fara bayyana, sai babu magani sai mutuwa.
babu magani kenan kake nufi ko ya
Amma akwai kariya kafin a yi, ko kuma ana yi immediately.
rigakafi kenan?
So yanda ake yi idan kare ya ciji mutum ko ya ciji dabba, akwai yanda ake yi. Kare yana cizon mutum, na farko, abu na farko da al'umma ya kamata su yi shine su wanke wurin da sabulu. Sabulun nan dai na gida, da ruwa da sabulu, kuma a bar wurin ya sha iska, ba a rufewa. Za ka samu wani lokacin haka Sai ka ga mutum in kare ya cije shi sai ya je kemis ko wani wuri haka, sai a je wani ma har ɗinkewa suke a sa filasta.
A sa filasta.
Wato gaskiya kuskure ne. Likitocin mutane su yi haƙuri mun shiga wannan, amma muna kallon wannan bayanin da nake ɗan takaitacce, ina kallon su ne ta ɓangaren concept ɗin One Health, wato lafiya ta gaba ɗaya. Akwai One Health program, so ina kallon sa ta wannan ɓangaren, shi yasa nake faɗar haka.
Na'am. Na'am.
Yawwa, matsayina na likitan dabba. Yawwa, so abin da ya kamata a yi shine a wanke wurin da sabulu. Sabulun nan dai na gida, kar a je ana neman wani abu, wani babban abu ko a sabulu za a sa a wanke, saboda shi sabulu yana karya, yana fasa shi wannan ƙwayar cutar, yana buɗe ta. In ya buɗe ta aka wanke, ya exposing ɗin internal abin nan, to kuma iska da sunlight su ma suna kashewa, hasken rana da abin nan su ma suna daɗa kashe shi, sai su ƙarasa ta.
Sai su ƙarasa ta.
So abin shine rigakafi na farko da ya kamata mutum ya yi. Da an cije shi ya wanke da sabulu da ruwa, sannan a bar shi ya sha iska. Sannan idan aka yi haka sai a taho asibitin dabbobi. Aka zo ba na mutane ba.
Ba na mutane ba.
Sai ka zo asibitin dabbobi, saboda sai ka zo mun yi tambayoyi akan ta yaya cizon ya faru. Akwai cizo na tsokana, akwai cizo na rashin tsokana. So sai mun yi wannan tambayoyin kuma mun binciki lafiyar karen, saboda lafiyar karen lafiyar ka tana da alaƙa da lafiyar mutum.
Tana da alaƙa da lafiyar ka.
So muka binciki yaya karen yake, mai lafiya ne ko marar lafiya ne.
Idan da buƙata ma akan iya kawo muku ko ku je ku gani.
Yau ai sai an kawo shi, shine ka'ida.
Shi karan.
Eh, sai an kawo shi, ko jiya an kawo ne, sai an kawo, da ke kusan kullum zaka ga an kawo kes ɗin. Sai an kawo karen da kuma shi wanda aka ciza. Za mu yi tambayoyi, abin da muka fahimta akwai form da za mu ciki. In muka ciki shine za mu tura ka asibitin mutane. Sai ka je ka samu babban likita asibitin mutane, shi kuma in ya karanta abin da muka rubuta a matsayinsa na likitan mutum zai kalle ka sai ya san me ya dace da kai. Abin da ya cancanta kenan, abin da ake yi kenan.
To, kare kake magana.
Na'am.
Kuma shi karen nan magana ce ta dama fargaba ko kuma kaucewa illolin da ke tattare da ciwon ko kuma cizon haukan karen.
Na'am.
Kare mai hauka kenan. To ko da ba shi da alamomi na wannan haukan, idan yayi wannan cizo dole ne abu waɗannan matakai da kake bayyana ko ya?
Eh, kamar yadda bincike nuna kwanan nan akwai wani program da aka yi a Abuja wanda kusan kowace jiha an samu mutum ɗaya da ya wakilce ta, wanda ni na wakilci jihar Kano, muka je muka yi wannan. So da muka je akwai a irin nawa, a irin nazarin da nai na ɓangaren ciwon haukan kare da muka je can muka yi presentations, mun samu cewa akwai cizon da aka yi shi wanda ba tsokana aka yi ba ma. Ba tsokanar karen aka yi ba, kuma ya bayyana cewa cizo ne na hauka. Oh sorry, tsokanar karen kai aka yi.
Amma da aka yi cizon.
Eh, tsokanarsa aka yi, ya yi cizon, kuma da aka bincika sai aka samu mahaukacin kare ne.
Wanda ya saba da shi mai hauka da ake gani.
Wanda ya saba da mai hauka kawai sai cizo yake.
Cizon yake yi komai ya kamu ya samu kawai kamawa yake ciza.
Eh, eh, yawwa, eh, yawwa, eh, eh. So a ƙa'ida ta hukumar lafiya ta duniya WHO, duk cizon da aka yi a ɗauke shi da zargi har sai an tabbatar da cewa ƙalau ne.
Ko da karen bai bayyana wasu alamomi da ke cewa yana ɗauke da hauka ba.
Yawwa. Bai bayyana ba. Yawwa, eh. So duk cizon da aka yi shi, yanda hukumar lafiya ta duniya ta ce, duk cizon da aka yi shi a ɗauke shi akan zargi har sai an tabbatar da ƙalau yake.
To maguna fa su ma suna da irin waɗannan.
Su ma suna ɗauke da wannan ciwo.
Idan mage ta ciji yaro musamman kaga wasu maguna ai zaka ga suna da irin wannan ɗabi'ar ta yin cizo ko kuma idan sun ga an takura su.
Eh. Na'am.
Su ma idan an yi cizon sai an zo gare ku.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa. So shi ma duka dabba in ta cizo, su ma maguna suna ɗauke da wannan ciwo na haukan kare, su ma suna ɗauke da hauka, duk da ba a cika samu sosai sosai ba a nan. Amma ko shi ma wata 2 da ya wuce cikin wannan nazarin da muka yi na wannan abu nan da muka yi na kwanaki, mun samu akwai mutumin da ya kawo magensa asibitinmu nan na Gwale, ba ta da lafiya. So da muka ɗan bincika sai muka ga alamun cizo. So da muka ga alamun cizo sai muke tambaya wa ya cizo, sai aka ce ai kare ne ya cije ta. So kafin ma a ɗan gama duba ta kawai sai ta mutu. So da ta mutu sai muka ce to dole ya kamata a bi diddigi a tabbatar da lafiyar karen nan da ya cije ta. Ta yaya? Tunda cizon ma da aka yi wajen sati 2 ko 3 ne da ya wuce, kuma ashe ma har ya ciji mutane daga baya da muka yi tracing back. So sai muka yanke kanta, Muka tura da babban wajen gwajinmu na dabbobi Vom Jos. Aka tura kan can aka yi gwaji na haukan kare, sai aka samu positive. Bi ma'ana tana ɗauke da wannan ciwon. Duk da kwanakin da aka yi cizon nata da zuwa sanda ta mutum bai kai a kai a ce ciwon ne ya kashe ta ba, wataƙila wahala ce da sauransu, amma dai da aka yi gwajin an samu positive. So kaga wannan sai muka fara bincike baya, a to karen nan daga ina yake? Duk da kawai ya yi cizo an bar shi ya tafi can, kuma ya ciji mutane ma, kuma ya ciji wasu karnuka. Kaga duk wani mutumin da ya ciza shi ma ya ɗauka, sannan kuma duk karnukan da ya ciza su ma sun ɗauka.
Sun ɗauka. Abin zai ci gaba da yaɗuwa.
Eh, kaga sanadiyar kawo mage da aka yi a duba ta wai ba ta da lafiya.
Aka gano wannan matsala.
Aka gano haka. Shi yasa muke faɗa mutane in dai aka yi cizon nan a ɗauke shi a cikin zargi har sai an zo an bincika an tabbatar ba haka ba. Kaga su waɗancan mutanen sun ɗauka, kuma karnukan da aka ciza su ma sun ɗauka, kuma za su daɗa zuwa su yaɗa wa mutane.
Ba a san adadi ko kuma inda abin zai tsaya ba.
Ba a san adadin inda abin zai tsaya ba. Sanadiyar mutum ɗaya da ya kawo magensa da ita ma tana ɗaya daga cikin wanda wannan kare na farko ya ciza.
Likita, ana batun kun yi karanci a Najeriya.
Na'am.
Mu ɗauki jihar Kano. Tunda ko asibitin ka na Gwale ana tsohon asibiti ne da kusan ya ma amsa suna Gwale Veterinarian kusan kowa yake cewa. Amma sai ake ganin kamar karsashi da kwarjini da kuma irin yadda da ake kula da asibitin yanzu ya yi ƙasa. Ba a ma magana ta haraba ko muhallin da shi asibitin yake a yanzu haka.
Na'am.
Ana ganin kamar an samu ƙarancin cibiyoyi ko asibitocin kula da dabbobi a Najeriya, mu ɗauki jihar Kano.
Na'am.
Ya abin yake, a ina gizo yake sakar?
Eto, a nan dai kaga muna da manyan asibitocinmu na Gwale da na Kundila a nan cikin ƙwaryar Kano, kuma kusan a sani na kusan kowace ƙaramar hukuma akwai asibitin dabbobi.
Kowace karamar hukuma.
Kowace ƙaramar hukuma. Kusan inda ake samun matsalar shine mutane ba su cika ɗaukan abin da muhimmanci su je su kai dabbobinsu wajen a duba musu ba.
Matsalar ba daga gwamnati ba ne?
Ina barin ƙarasa. Su ɗauki dabbobinsu su kai a duba musu. Ka gane? Idan yau a gari kaza ko a local government kaza dabbobi ba lafiya, su nemi ina ne wurin asibitin dabbobi, su je, su je, su je. Wataƙila dole in ma a ce wurin akwai ɗan wani lapses ko rashin kayan aiki ko something like that haka, ina tabbatar maka na san dole gwamnati za ta waiwai wurin a yi abin da ya dace. Almuhimmu abu na farko mutane su fara ankara da su san muhimmancin lafiyar dabbobinsu, saboda ƙin sanin hakan yana cutar da al'umma sosai.
Su san muhimmancin abin.
Ba kuma iya mai dabba zai cutar ba, har da maƙota da sauransu.
Yanzu abin da kake faɗi. Likita, yanzu kana faɗin cewa yanzu asibitin ku na Gwale babu takura ko matsi na mutane akan ayyukan ku kenan.
Na'am. Kamar
Ma'ana yawan mutanen da suke zuwa ba su dame ku da tunanin ko buƙatar a ce an samu wani waje da zai rage muku aiki ko kuma ku samu ƙarin ma'aikata ba kenan.
eh, A in an samu ana so, ana so sosai. Duba da irin yanayin al'umma ta jihar Kano, jiha ce mai mutane da yawa da sauransu.
To dabbobin ne kamar ake samun raguwar su kenan.
A'a.
Tun da kaga a yadda asibitoci na mutane yau za a ce an buɗe asibiti kaza ga kaza ga kaza, amma duk da haka tattare da haka an samu karanci, ana yawan kiraye kiraye akan a buɗe a buɗe.
Eh, ai abin da nake faɗa maka shine rashin mutane su ankara da muhimmancin lafiyar dabbobin shi wataƙila yana da alaƙa da mai da hankalin gwamnati sosai akan ɓangaren.
To amma me yasa mutanen, me kake tsammanin mutanen
Duk da gwamnati at this level tana iya bakin ƙoƙarinta wajen haka, amma in ya kasance mutane suna ƙara fahimtar
muhimmancin?
muhimmancin haka, ina tabbatar maka za a samu ƙarin himma daga wurin gwamnati ma fiye da yadda ake yanzu.
Me kake tsammanin ya haifar da mutane ba sa an karaba ko ba sa ɗauka wannan ɓangare da muhimmanci?
A fahimta na fahimta shine kamar sakaci da ganin cewa ai dabba ce. Ai dabba ce kawai, in ba ta da lafiya mu yanka. Wanda kuma gashi mun yi bayani, idan ka yanka ko da kana gadarar in ka dafa ƙwayar za ta tafi, to wajen processing, wajen taɓa naman nan da sauransu, a nan za ka ɗauki ciwo.
Kai ma za ka iya ɗaukar ciwo.
Mutum zai ɗauki ciwo. So kuskure ne. Cututtuka daga kama da rashin haihuwa, ciwo marar asali ka kasa gane kansa da sauransu, duka zaka Duka za a iya samu daga dabbar da bata da lafiya. So mutane ya kamata su ankara, su fahimci
muhimmancin To, mu kalli matsayin kula da dabbobin a asibitoci irin naku.
muhimmancin lafiyar dabba. Na'am.
Kamar yadda mukan ji akan ce wasu abubuwan na asibitocin mutane gwamnati ta bayar a matsayin kyauta. Kuma kula da dabbobin kyauta ne ko kuma akwai dan wani hasafi ko wani lada da ake biya?
Okay. Kusan zan iya ce maka gaskiya, za ka zo misali yadda muke yin tiyata, ka zo asibitin dabbobi, dabbar ka tana buƙatar a yi mata tiyata. Musamman a inda nake aiki, ba zai wuce a caje ka 2,000 ba.
2,000.
Komai wahalar aikin.
Ko da ta kai ga tiyata?
Tiyatar nake gaya maka misali, shi yasa na ɗauko maka a babban aiki. Tiyata a inda nake aiki, tiyata ta rashin haihuwa, ka kawo tinkiyarka ta kasa haihuwa. So komai wahalar aikin da mutum kwaɓar da ya yi a gida wanda yana ɗan bamu matsala wani lokacin muka zo
Mutum ya ce zai ɗauki mataki.
Mataki da kansa, da wani kaga ya batta ta kai sati tana naƙuda, so mahaifar ta kumbura, ta yi waye, ta yi waye, wanda sai mun wasu 'yan dabaru mun sha wahala kafin mu yi, sai ka ɓata lokaci da yawa. So komai wannan da za a yi bai fi a caje ka ₦2,000 ba, wataƙila kuɗin 'yan auduga da sauransu da waye-waye. So wannan sai da fara mutane su yi alƙalanci da kansu, kyauta ne ko biya suke yi.
To, ba a tunanin likita Dr. Abdullahi, mutane na la'akari da cewa a ga wasu dabbobi can a daji ba wani mutum da ke kula da su, za su yi ciwon su kuma su warke. Kuma gashi ana ci gaba da ganin suna rayuwa. Ba ka ganin wannan a matsayin wata madogara da mutane ke la'akari da shi?
Eh, shi ma wannan abin da ka faɗa kusan da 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 can ne. Amma yanzu ma za ka samu bafulatani daga jeji za su yi ta sintiri suna zuwa wajenmu cewa a zo a taimake su, a zo a yi musu kaza da Allah, a zo a yi musu kaza kaza, wannan su ba lafiya, saniya ta mutu, wannan ta mutu da sauransu. Kusan duk da da ne, yanzu abubuwan sun canja. Su kansu kajin nan akwai cututtukan da kajinmu na Hausa da ba sa taɓa su, iya na Turawa suke taɓawa, amma yanzu ma suna taɓa su. Su sai ka ga su ma zamani ne ya canja ko me.
Zuwa ake yi kenan?
Na?
Zuwa kuke yi kenan ko yaya?
Eh, akwai ambulatory service. Akwai ambulatory service, dole akwai ɓangaren da in aka kawo irin wannan rahoton dole za a shirya mutane, a ɗauki likita da mataimaka da sauransa aji, tunda gwamnati ta ɗauke ka aiki, shi ma kuma kula da taimakawa al'umma ne, dole ne ka amsa kira ka je a yi abin da ya dace. Akwai wannan ɓangaren veterinary services.
To, bari ba wa sauraro dama ko sako ɗaya ne mu ɗauka na ima saƙonni sun zo?
To, ga wani sako yake cewa, salam dakta, haka kawai mage ta samu ciwon ɓarin jiki wato paralyze, me ya jawo wannan abu? Sako daga Salisu Sani Salisu Shanunu.
To, kaji saƙon Shanu.
Na ji shi. Wataƙila akwai wani ciwo wanda a jiya ma muka tura sample na maguna kwanan nan, mun same su suna kusan wata 3 da ya wuce muka fara gani. Za ka ga suna irin wannan da kaman farfadiya. Farko sukan fara da kansu, sai ka ga sun juyar da kai bari ɗaya. Farko muke tunanin da ciwon kunne ne da sauransu haka, sai ka ga alamu ya fara suna ɗan tangaɗi, wasu sai su kaman paralyze ɗin kamar yadda ta faɗa bari ɗaya, wasu kuma su ta tumbling suna juyi kamar Birgima kamar farfaɗiya haka da sauransu, wanda bakon al'amari ne a gare mu, ba a saba ganin sa ba.
Birgima.
So a shekaran jiya da muka samu wata, an kawo case huɗu, ina tsaye kawai sai muka yi deciding mu ɗauki sample, kawai sai ɗaya ta mutu ba da san rai ba dai, kawai ta mutu, ba ta fi minti 5 ma da kawa ba. Sai muka buɗe ta, akwai postmortem da muke, in dabba ta mutu za mu buɗe ta, sai mu ƙara bincike akan menene zai iya jawo wannan mutuwar, bayan labari da muka karɓa daga mai dabba da alamu da muka gani sanda tana da rai da kuma in Sai mu ɗora da bincike, mun ɗauki jini, mun ɗauki ƙwaƙwalwa da hunhu da hanta, mun yi packaging jiya mun tura can babban wajen gwajinmu na Jos.
Sai ku ɗora da bincike. Cibiyar gwaje-gwaje.
Yawa, NBRI. Za a yi gwaji don mu tabbatar da menene kuma ya za a ɗauki abin. Wataƙila yana da alaƙa da
To likita, dole iyakacin abin da za mu ɗauka kenan a sakonnin masu sauraro, sai dai ko nan gaba idan Allah ya bada wata damar sai a dawo domin a ɗora. Muna matuƙar godiya ga Dr. Abdullahi Abubakar Gaya, ƙwararren likitan dabbobi daga asibitin kula da lafiyar dabbobi na Gwale, wato Gwale Veterinary da aka fi sani.
Masha
Ubangiji Allah mai da kai gida lafiya.
Amin suma amin, na gode sosai, muna godiya da gidan rediyon Freedom da ya ba mu dama.
To a madadin Dr. Abdullahi da kuma dukkanin waɗanda suka taimaka har shirin ya zo gare ku, musamman ma na Ima Dauda Bature da ragowar injiniyoyinmu irin su injiniya Abdulrahman Hamisu na Madina, sai Ibrahim Isaac dan uwa Rano, dukkanin mu ƙarƙashin jagorancin Adamu Ismail Garki. Ne Salisu Baffayo nake addu'a tare da fatan Allah ya samu dace da dukkanin alkhairan da ke cikin wannan rana ta Juma'a.
Ta kiran mu zaman lafiya, barka da.